Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da fassarar ɗaya daga cikin mafarkai masu alkhairi, masu bishara, wanda suke bishara da samun kuɗi da farin ciki da al'amura dai kamar yadda za mu ji. Wato mafarkin tuffa kenan. Kafin mu shiga, ina sanar da lokutan kira: ƙarfe 2 zuwa 4 na la'asar a dinga kira a wannan lokuta, sannan kuma ƙarfe 10 zuwa 12 na dare kenan a agogon Najeriya. Saboda haka wannan lokuta za a dinga ɗan lalubani, an fi samu na a wannan lokutan. Lokacin da ba wannan ba kam yana da wahala gaskiya, ƙila wakala ne. Wasu sukan kira ni a fusace su ce suna ta kira, suna ta kira ba a ɗauka ba. To su yi afuwa, lokutan nan za a dinga ƙoƙari ana bi insha Allah. In ana bi kam ɗaya biyu da wahala ba ka samu ɗin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. A tafsirin tuffa, kamar da Ibnu Shahin ya faɗa, ya ce yana yin nuni a bisa dukiya da samun amfani, yadda gwargwadon yadda kalarsa take tufan da kuma ɗanɗanonsa. Duk tufa a mafarki mai kyau ne, banda yalwan tufa, banda tufa mai tsami. Tufa mai zaƙi a bacci wato abokantaka ce mai kyau, mai tsami kuma ƙiyayya ce, adawa ce. Eh, mai tsami, tufa mai tsami adawa ce, ɓangaren rivals ɗinka ne. Su kuma mai zaƙi ɓangaren masoyanka ne masu son ka. Har ila yau tufa a bacci tana nuni a bisa samun abin da sarki yake buri a fadarsa, da abin da ɗan kasuwa yake burin ya cimma a kasuwancinsa, da abin da manomi yake so ya cimma a nomansa. Haka dukkan wani ma'aikaci da abin da yake so ya cimma a aikinsa, haka duk mai wani nau'in sana'a abin da yake so ya cimma a sana'arsa. To kun gani masu kiran nan a lokacin da ba lokacin kira ba, haka dai ake ta fama. Saboda haka amin afuwa. Saboda haka taufiq, dacewa zai kasance cikin aikin mutum gwargwadon wato yadda ya ci tufar a baccin. Gwargwadon yadda ka ci ta, to gwargwadon yadda wato yadda za ka cimma abin da kake so ka cimma ɗin a rayuwar taka. Kamar yadda wato samun tufa guda ɗaya a bacci yakan nuni a bisa za ka haifi ɗa wanda yake kama da kai. Wasu kuma suka ce za ka samu dukiya, za ka samu amfani daga wani mutum wanda baya nan, ko kuma labari wanda zai sa maka farin ciki. Shashin malaman fassara suka ce tufa a bacci wato shekara ce wadda take mai ɗauke da alkhairai. Sannan idan ka ga tufa guda 10, to ana nuna maka cewa ga shekaru nan guda 10 wanda suke masu ɗauke da alkhairai. A yi min afuwa, ina yin karatu ne. Saboda haka ina neman afuwa da Allah. Saboda haka wanda ya ga tufa 10 a bacci, to yana nuni cewa ga wasu shekaru 10 nan wanda cike suke da ɗaukaka, cike suke da amfani, cike suke da ƙasaita da buwaya. Amma dai ya zama tufa ɗin masu kyau ne, babu aibi a cikinsa. Ibnu Shahin ya ce tufa a bacci idan mai mafarki ya ci, dukiya ce mai amfani. Eh, haka in kaga kana taskace tufa, kana tara ta a wani guri, ko kana kiyaye shi a wani bigire, ko kana sa tufa cikin aljihunka, to wannan duka yana nuni cewar wato dukiya ce wadda kake taskace ta. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin abin da Ibnu Shahin ya faɗa, kamar yadda shi ma Ibnu Sirina ya faɗa, ya ce tufa ɗin tana nuni a bisa himmar mai mafarki Kuma da amfani da zai samu a aikinsa gwargwadon abin da ya samu na tufar a bacci, yauwa, kuma gwargwadon yadda kyan tufar ya kasance da yadda zaƙinta ya kasance. Tufa mai zaƙi dukiya ce ta halal kuma ta fi mai tsami a kowane irin hali, in ji Ibnu Sirina. Kuma tufa wanda ake ƙididdigagge ce dukiya ce, gwargwadon yawanta gwargwadon adadin dukiyar. Cin tufar ya ce cimma buri ne. Wanda ka yi mafarki kuma ka ga wani ya jefe ka da tufa, to wannan wanda ya jefe ka da tufa ɗin ta sababinsa za ka cimma wani buri naka. Kamar yadda jifa da tufa yakan nuni cewa wani labari ne zai sadu zuwa mafarki daga wani mutum mai alfarma, kuma labarin nan zai zamo sababin samun amfaninka da cimma wato burikanka. Kamar yadda mafarkin tufa yakan nuni a bisa ƴaƴaye, kamar yadda yake nuni a bisa abokanai, irin yadda Ibn Shahin ya faɗa, yake nuni a bisa ƴan uwa da kuma tsarkin mu'amala tare da kai da su wa'yannan ɗin da ka gani. Tufa mai tsami ita ce ba a so, tana nuni a bisa jayayya, cuta, rashin lafiya, wargatsewar al'amura, faɗa, rikici, babu alheri cikin tufa mai tsami ko cinsa ko ganinsa. Saboda haka wani lokacin tufa yakan yi nuni zuwa sha'awan jima'i mai yawa. Da yawa ma cin tufa ɗin wani lokaci yakan nuni a bisa jima'i. Saboda haka idan ya zamo mai zaƙi ne to jima'in na halal ne. In ya zamo kuma mai tsami to kuma zai zamo jima'in da ba na halal ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'assalam.